وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna 8 ga Ramadan ko 1445 hijiriya, 18 kenan ga watan uku 2024, a wannan masallaci na anguwar Riyal, masallacin Juma'a, bisa kulawar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Allah ya cikan Ashaku Ismail Idris, Allah ya jikan Ashek Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya jikan duk wani malamin sunna da ya yi gwagwarmaya a wannan ƙasa suka koma zuwa ga Allah. Allah ka yi wa iyayenmu gafara, mata da maza da suka gabata, Allah ya sa sun huta. Allah ya taimaki sauran jagorori, musamman malamin da ya turo mu nan, Sheikh Hamza Adam Abdulhamid. Allah da shi lafiya da sauran malamin mu gaba ɗaya. Malam da yake taron Rabitatul Alamil Islami, Allah da shi lafiya. Sauran bayan Allah da suke zuwa nan su bar ayyukansu, masu damuwoyi daban-daban, Allah ya yi musu. Duk wanda yake da buƙata na alheri, Allah ya biya masa wannan buƙata. Marasa lafiya, Allah Ubangiji ka ba su lafiya. Masu 'yan kasuwa da aka riƙe kuɗaɗensu, Allah ya kwato musu. Najeriya na Allah ya ƙara mata zaman lafiya. Wannan ibada da muke, Allah ya sa karɓaɓɓiya ce. Muna nan a cikin Suratul Hijir, mun ajiye kan ataya ta 27. Za mu ci gaba zuwa yadda Allah ya nufa mu kai, in Allah ya yarda. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا، إني خالق بشرا من صلصال من حمأ مسنون.
Mun fara magana kamar yadda Ƙur'ani ya faɗa akan aljanu da kuma yadda Allah ya halicci aljanu ɗin, ga yadda Allah ya halicci ɗan adam bil asl. Asalin ɗan adam dai ƙasa ne, yasa muke da alaƙa da ƙasar sosai. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Wannan yasa kake ganin ɗan adam kominsa ƙasa ne. Wato tsakanin ɗan adam da ƙasa kaman ƙarfe ne da magnet, maganatis. Mana wannan kuran ƙarfe, duk inda ƙarfe yake za ta finciko shi. Haka tsakaninmu da ƙasa, saboda uwa ce. Za ka ga mutum duk arzikin da ya samu suna kan ƙasa. A kai gona ƙasa ce, a sa a kan ƙasa. In mutum ya samu kuɗi ya yi gini ƙasa, ƙarshe ya yi tafiya a kan ƙasa, kwalta a kan ƙasa, bohol a cikin ƙasa, duk abin da za a yi gini a kan ƙasa, a mutu a koma ƙarƙashin ƙasan. Kaga duk ɗan adam shi na ƙasa ne kenan. Wannan yasa da in kun ga bidiyon da aka yi tsunami, wani abun mamaki, ya ga bujimi duk girmansa iska ta ɗebo shi a sama, bujimi ba, amma baka ga mutum ko ɗaya da ta ɗauko a sama ba. Maka ga dai bujimi ya fi mutum nauyi. Me yasa? Saboda ita ƙasa kamar kuran ƙarfe ne da ƙarfe tsakaninta da ɗan adam. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Maka ga ƙarshe za a zo wata sai a buɗe cikin ƙasar a sa nan ne asali, nan kuma aka sake dawowa. Bayan Allah ya gama magana a wannan, to shine yayi fara magana akan yanda yake halittan aljani ko yanda ya halicci aljan. Kuma jiya mun faɗa a jumlacen an ce aljan ana nufin shine kowanne, da Iblis ya shiga, shaidan ya shiga, ifritu ya shiga, duka sun shiga. Amma an ce aljan shine ana nufin wanda yake na kirki din, in personal aka kira, kamar yadda muka faɗa jiya, wa in sarafna ilayka nafaran min aljinn yastami'una alquran. To bayan Allah ya gama wannan, shine aka shiga sabuwar magana a yau. Wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in masnun. Ka tuna lokacin da Ubangijinka ya gaya wa mala'iku, inni khaliqun bashara, lalle ne zan halicci mutum.
In an ce al'insan, mutum ne. Kaga a baya cewa walaqad khalaqnal insana, bai ce walaqad khalaqna basharan ba, sai ce walaqad khalaqnal insana, haƙiƙa na halicci al'insan. Shine jinsi, anta insan, wancan insan, wannan insan. In an ce bashar, nan ma ana nufin mutum ɗin ne, amma yawanci ana nufin bashar wanda yake daidaitacce, an daidaita halittarsa, ya zama basharan kenan. Shi yasa ma can Allah ya kira mutum da basharan sawiya. To Allah ya ce na halicci mutum min salsalin, daga ma'ana laka bushashiya, min hama'in, wanda ta canza yanayi, masnun, wanda ta jirkita kuma ta koma daga, watan ta jirkita daga asalinta na laka ta koma wani abu. Ma'ana mataki mataki, kamar yadda muka faɗi ayoyi a jiya ɗin nan, muka faɗa daga huwa allazi khalaqakum min turabin, inna khalaqnakum min tinin lazib, waye waye, wa'annan ayoyi guda biyar da suka zo a mataki da Allah ya magana yadda ya halicci Annabi Adam. To a nan wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in masnun. Amma a cikin Suratul Baqara fa, wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Ka tuna lokacin da Allah ya ce wa mala'iku zan sanya khalifa a bayan kasa. Kaga nan kuma inni khaliqun bashara, nan Allah ya ce zai yi halitta. A can kuma ma'ana kenan har ya gama halittan ya ce zai sanya mutum ya zama khalifa a bayan ƙasa. Amma a cikin Suratu Sad, if qala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharan min tin. Lokacin da Allah ya ce wa mala'iku zan halicci wani mutum daga me? Daga laka. Kaga duka abun iri ɗaya ne, amma siyakin ya zo daban-daban. Kuma kowanne ƙur'ani in ya rage ko ya ƙara, ko da a labari iri ɗaya ne, akwai dalili da ma'ana ɗin da yasa aka faɗa. In ƙari aka yi, ziyadatun fil mabni ziyadatun fil ma'ana. Idan aka yi ƙari akan mabni, ƙari ne cikin ma'ana. To a wancan shine na farko da Allah ya ce wa mala'iku, ko kuma wasu malamai su ce wannan na farko, ya ce zan halicci mutum, sai ya gaya musu da abun da zai halitta. Da ya zo ya yi halitta, sai ya ce na halicce shi, zan sanya shi khalifa a bayan ƙasa. Idan na sanya shi khalifa a bayan ƙasa kuma ga aikin da nake so ku yi. Ma'ana shi ne Allah ya ba da labari, amma malamai suka ce Allah yana gaya wa mala'iku ne ko a'a yana shawartansu ne? Allah yana shawari in zai abu? Wasu malamai suka ce Allah ya sanar da mala'iku ne zai yi. Yasa su ma suke cewa ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Ya Allah, yanzu a zo a sa masu zub da jini, masu barna, masu kaza kaza. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Ce ai ni na san abin da ku ba ku sani ba. Yace to ai ya Allah, kaga wannan hada ya akulu wa yashrabu wa yalbas wa yanam wa yankah. Ai duk wanda yana ci yana sha za a yi tsiya da shi, yana sa tufa, yana kaza, yana son kuɗi, yana son kaza, za a yi rigima da shi. Mu kuma fa aikin mu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Mala'iku la ya'kuluna, la yashrabuna, la yanamuna, yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Aikin su kawai wani yayi sujjada, tunda Allah ya halicce shi yau Allah sujjada ba zai daga ba sai an yi tashin alkiyama. Wani yayi ruku'u ba zai daga ba sai an yi tashin alkiyama. Wani ya ce subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruh, abin da yake faɗa kenan har ayi tashin alkiyama. Mala'ika Israfilu ya riƙe ƙaho yana kallon al'arshin Allah, yana jira Allah ya ce hura ya hura, ba abin da suke banda wannan. Amma kaifa yanzu azumi ba wata ɗaya ba ne ake ta kororowa, kowa na mita shi yanzu azumin nan ma ya ɗauka yau 21 za a kai gaje, yana nan a tara malam, ai takwas kai ko sallah dukan an tara salloli guda biyar da muke ya wuce awa ne? Da wuce ba sauran kuma an nan baka kaɗan zazzaya ga kaɗan abu na. Amma su mala'iku tun kafin a san za a halicci kakanmu ma Annabi Adam suna nan, kuma ibada suke ba su daina ba, kuma za mu mutu ba su suna har ai tashin alkiyama, kuma ba su ce sun gaji. Shi sa Allah ce la yafturun, ba sa kosawa, ba sa gajiya, kuma ba sa saba ma Allah a komai. To shine suke wannan mamaki. Amma abinda Allah ya sa su ba sa jin ba su ba, duk wanda baya ci baya sha baya bacci bayi da sha'awa, to me zai banda ibada?
Sai aka ce ai na ɗan adam ya fi naku mamaki, shi ɗan adam fa yana cin abinci. Komin girman mutum, komin mulkinsa, komin malantansa, komin waye ɗinsa, yunwa ba ruwanta da shi. Dan har annabawa suna cin abinci, suna shan ruwa, suna aure, suna da buƙatan wurin zama, suna cin kasuwa, suna rayuwa, suna mutuwa. To kaga mala'ika shi da baya ci, baya sha, baya saɓon Allah, bai da sha'awan komai. Ai ka yi mamakin wanda yana ci, yana sha, yana kaza, ya dage wajen bautan Allah, ai ya shi yafi ban mamaki. To shine Allah ya so yayi jarrabawa dan ya kawo Annabi Adam nan duniya, kawo shi din ya zama jarrabawa akan mu gaba ɗaya. Cikin sunayen Allah akwai Al-Gafuru, cikin sunayen Allah akwai Ar-Rahimu, akwai sunayen Allah da yawa, akwai As-Sabur. Wa'annan sunaye Allah ya sauko da Annabi Adam duniya dan ya zama jarrabawa. Da ba a zo duniya ba, Annabi Adam na aljanna, duk 'ya'yansa da yanzu muna aljanna. Da Algafuru, waye zai saba wa Allah har ya ce astaghfirullah, Allah ya ce na yafe ma? Kaga da ba za a yi haka ba. Da ba wanda ya saba Allah, balle Allah ya haƙuri da shi. To Allah ya yi ne dan ya zama rayuwa ce daki daki, dan ya ware dan aljanna a fili, dan wuta a fili. Inda Allah bai kawo Annabi Adam duniya ba, sai Allah ya ce zai ɗabi wa kai wasu ya kai su wuta, sai ce ya Allah, mai muka maka? Amma sai ya kawo nan duniya, sai ya jarraba, ya ce wanda ya bi ni ya samu rahama, wanda ya saba mun ya shiga wuta, Allah ya tsare.
فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين.
Fa'iza sawaituhu, idan na daidaita shi, ma'ana Allah shi ya yi halitta ya daidaita shi, yasa sauran 'yan adam ma duka haka. Allazi khalaqa fasawwa, Allah shi ya yi halittar mu, ya daidaita halittar mu. Ka dube mu, Allah ya daidaita mutum. Laqad khalaqnal insana fi ahsani takwim. Allah ya ce na halicci mutum a kyan diri. Dan Allah ka dubi yanda Allah ya mutum, sai ya miƙe tsaye yana tafiya. Da Allah ya ga dama, yanda akuya take tafiya haka za ka yi tafiya. Wannan ba rahama ba ce? Yanzu akuya za ta yi ta tashi ta gudu kamar yadda muke yin nan? A'a. Sai Allah ya hore abun hawa, wa yake sarrafa su? Dan adam. Fi ahsani takwi. Akuya ba ruwanta da sa riga da wando, haka saniya, haka jaki, haka doki. Amma mu kowa yana da sutura. Wannan takrimi ne, walakad karramna bani adam. Ba ruwansu da aure, kowa matarsa ne. Amma mu shari'a ta sa aure. Abinci sai mun gyara, sai an yi kaza, sai an dafa, amma su ko ina suka samu abinci ne. Kullum ina faɗa, Ibnul Qayyim al-Jawziya ya ce shi dan adam da ya gane da Allah ya yi shi ya masa tsari mai kyau, ya daidaita ɗan adam daidaitawa. Sai ya ce da Allah ya tayi cikin ni'imansa da zai wa ɗan adam ido, sai ya masa ta sama yadda za ka na iya hango nesa. Ba ga idonka guda biyu kana tsaye za ka hango nesa. Da Allah ya ga dama, idonka ɗaya yana babbar yatsa, ɗaya ma yana ɗaya babbar yatsa. Ko Allah ba zai yi wannan ba? Amma yi maka su a nan wani abu ne da za ka iya hango nesa. Da Allah ya tashi ya ma yatsu, da Allah ya ga dama sai ya bar su a haka a manne. Akwai wanda zai ce Allah don me? Sai Allah ya ware ma, don me za ka iya haka? Zan iya irge, zan iya haka, zan iya haka, zan iya cire abu haka. Sai Allah ga dama yi wannan. Dan rahamar Allah sai ya kawo farci, baka jin wahalan fitowansa. Sau nawa kana yanke farci amma yana sake tsirowa? Dan ka samu daman susa. Inda ba farce, wani abun in aka tashi ba za ka iya sosawa ba. Amma farce ni'ima Allah ya ma. Da ya tashi wannan zane na jikin yatsan kanan nan haka, duk duniya naka kai ɗaya ne, sama da mutum biliyan 8 a duniya, kowa nashi daban ne. Da Allah ya tashi sai ya ma ado da leɓen baki. Alam naj'al lahu ainain, ga ido biyu, wa lisanan, Allah ya ce na bashi harce. Yanzu harcen nan ka duba, da harcen nan fa nake magana kuke ji kuke ganewa. Idan ba Fulatani ya juya haka, in Bateri ya juya haka, in waye ya juya haka, wannan ni'ima ne.
Sai Allah ya sanya leɓen baki. Da Allah ya ga dama sai ya cire leɓen baki, sai a bar mutum ga yauna, amma sai aka rufe. Wallahi ado ne. Kunnen nan ba fa wannan shine jin ba, jin yana ciki, amma sai Allah ya maka wani abu a nan kaman wani loudspeaker ne haka. Ai ita ma ba asalin wai gongar ita ce tukunna abu na ɗin ba, wani abu take yi ita ma. Ka gane? Yanzu gashi da Allah ya ga dama in zai fito, ya kamata a ce kana jin ciwo in zai fita, amma ba ka je a aske ya kare, aske ya kare, daga ina yake fitowa? Inda za ka fasa ciki ko ba za ka gashin a tare ba. Waye wannan? Da Allah ya tashi sai ya maka ruwa daban-daban a jikinka, sai ya maka ruwa a ido mai gishiri. Maka yadda baka ɗanɗana ruwan ido, za ka ji gishiri ne da shi. Me yasa? Saboda wata ba ka sa gogul, za ka hau mashin, wani ƙwaro zai taho a guje yana shiga idonka, sai ya haɗu da gishirin nan ya yamutsa shi. In ya yamutsa ka, idonka ya yi ja, shi kuma ka yamutsa shi ya tafi lahira. Ka gane? Saboda gishiri. An san za ka yi bacci, kunnenka ɗaya aka maka ruwan da ke cikin kunnenka ɗaci ne da shi. Duk ƙwaron da ya garaje ya shiga sai ya gamu da ɗaci, sai ya gama da shi a can. Sai Allah ya yi yawun bakinka kuma bai da test guda. Me yasa bai da test guda? Saboda ana so harce ya yi amfani da shi. Shi kana da wurare daban na jin test a cikin harcenka ne, mai jin bauri da ɗaci da zaƙi da waye, sai yawun bakinka zai daidai da su. Idan ka samu miyar kuɓewa ta ji Maggi Reko ko ta ji Maggi Star, in ka sa a baki sai ka ji ta yi daidai da yawun bakinka, don daman bayi da test. Idan aka haɗa maka shayi ya ji madara, ya ji Bournvita, nan ma in ka kai sai ka ji ya yi daidai da bakin, don asali yawun naka bai da test nashi na musamman. Idan ka samu gautan ɗaci, saboda daga biyu kake, ka tauna gauta, nan ma sai ta yi daidai da bakin naka. Idan ka samu namijin goro haka, in ka samu duk abin da ka samu sai ya daidai. Da Allah ya yi yawun bakinka kalansa ɗaya ne, da aiki ya ɓaci. Da Allah ya sa yawun bakin mutum zaƙi ne da shi kamar zuma, ran da aka maka farfesu ya ji attaruhu, ya ji magi, ya ji gishiri, za a shirya ne? Ka haɗa zuma da siga da magi a tafi daidai? Haka ba zai yi ba. To rahamaniya ce ta Allah. Sai Allah ya baka wannan, ya jera ma haƙware ga sunan, ya ajiye ma harce. Yanzu kai kaɗai ne fa sai ka canza harce. Kana magana da wannan yaren ana ji, kuma kana ga dama sai ka canza. Waye sanar da kai wannan? Allah ne. To kaga wannan ni'ima ne. Shine Allah ya ce musu fa idza sawaituhu, inna daidaita dan adam. Allah ya yi mutum fi ahsani takwi. Mutum ya zo ya kafa hula, ya yi kaza, ya yi wanka, ya yi menene, ya yi kaza, baga ya fito da tsari mai kyau. Da Allah ya sai shi kamar layin maciji yana jan a ƙasa, ko kuma duk adon da za ka yi sai Allah ya yi ka da bindi kamar biri. Ka zo tsallaka titi, wani mai bajar ya zo ya take ma bindi ya tsinke, kaga damuwa ce. Duk Allah bai wani sai ya yi ka a cikin tsari wanda yake kowa ya ga mutum kai ya san Allah ya yi halitta a wajen nan. Wannan duk ba rahmaniya ce ta Allah ba? To shine Allah ya gaya mala'iku fa idza sawaituhu, idan na daidaita Adamu, wa nafakhtu fihi min ruhi, na hura masa daga ruhina. Ana ta saɓani a wajen malamai, mana irin ruhi ne ake magana, tunda Allah ya yi idafa a kansa, wa nafakhtu fihi min ruhi. Wasu malamai sai suka ce ana nufin na sa mala'ika Jibril ya hura masa rai. Me dalilin ku? Saboda Allah ya ce tanazzalul mala'ikatu war ruhu. Ma'ana da Allah ya ce wa nafaktu fihi min ruhi, ba nawan ba ne, umarnin da na bawa mala'ika Jibrilun yayi, to shine tamkar Allah ya ce shine. An gane ko? Kamar yadda ya ce wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina. Wasu malamai kuma sai suna ganin a'a, ma'ana zaka ce ne wa idza fa idza sawaituhu wa nafaktu fihi min qudrati, ma'ana na masa hura cikin kaddarata da iko na.
Wasu malamai suna ga irin yadda aka yi magana akan halittan Annabi Isa ne ɗan Maryamu alaihassalam. Kaga lokacin da mala'ika ya zo zai hura mata rai, ta ce a'udhu birrahmani minka in kunta taqiyya. Qala innama ana rasulu rabbiki li ahaba laki gulaman zakiyya. To Allah ya yi magana da aka tashi za a yi halitta, sai Allah ya yi hura a cikin aljihunta. Wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha fanafakhna fihi min ruhina wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kutubihi wa kanat min alqanitin. Kaga fanafakhna fihi min ruhina, kaga ruhu din a nan ai mala'ika ne ya zo yayi da izinin Allah, kawai sai ya zama shine mijin shine matan, sai ya zama dalilin ɗaukan cikin Maryam lokaci guda. Kaga shine ake nufi ruhu. To wannan yasa ake cewa Annabi Isa ruhun minhu, mana sai Annabi Isa ya zama ruhun minallahi. Mana wannan hura da mala'ika Jibril aka ɗauki cikinsa, tun da haza huwal asulu, sai aka ce shi ba a ce an yi shi min maniyin ba, sai aka ce ruhun minallahi, ruhi ne daga Allah. Mun gane ko? To wannan batattu suke cewa to ai ya nuna shi wani juz'i ne daga Allah kenan. Mana tun da ruhun minallahi ne kenan shi juz'i ne daga Allah. Shi yasa Allah ya dinga katse maganganunsu. Duk yanda Allah zai maganan Annabi Isa sai ya ce innamal masihu Isa ibn Maryam, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masihu ibn Maryam. Ka gane ko? Ismuhu al-masihu Isa ibn Maryam. Me yasa? Saboda Allah ya san wasu za su zo su danganta Isa zuwa gare shi. To Isa ba a danganta shi zuwa ga wani mutum namiji ma balle Allah. Dala ce Isa ibn Maryam, duk inda aka zaga a ce idh qala Allah ya Isa ibn Maryam kaza kaza, Isa dan Maryam, Isa dan Maryam, Isa dan Maryam, Isa dan Maryam. Saboda a ƙara jaddada maganan, a girgije tauhidinka, kada ka ɗauka Annabi Isa yana da munasaba da Allah. Bayi da munasaba da Allah ko ta kusa ko ta nesa. Innama huwa abdun min ibadillahi, bawan Allah, bawa ne daga cikin bayan Allah, lakin rasulun min rusulihi, manzo ne daga cikin manzanninsa, kuma ulul azmi minar rusuli, yana cikin manya-manyan zababbu cikin manzanni. Isa Allah ya ce mal masihu ibn Maryama illa rasulun qad khalal min qablihi rusulu wa ummuhu siddiqa kana ya'kulani ta'am. Annabi Isa na cin abinci, ba masa na cin abinci. To wanda yake cin abinci na ya zama Allah? Shi yasa ma ya ce qul faman yamliku min Allah shay'an in arada an yuhlika al-masih ibn Maryama wa ummuhu wa man fil ardi jami'a. Idan Allah ya tashi zai halakar da Isa, zai halakar da mamar Annabi Isa ya kashe su, waye sai ya ce wa Allah komai? Ya nuna kenan Allah shi kaɗai ne wanda lam yalid wa lam yulad, baya mutuwa, bai haifa ba haife shi ba, babu tamkarsa, kuma ba a ce Allah yana da ɗa. Mun fahimta ko? Ai bayan rashin hankali, inda subhanallah, inda za a ce Allah na da ɗa, to da sai a ce Annabi Adam. Ko ba ka wani jama'a? Yi wannan yafi dacewa. Dan Allah ya ce ya halicci Annabi Adam da hannunsa. To kaga inda ɗan ne da shi a ce ɗan shi. Amma Isa kuma ai ga mamarsa ita ta haife shi, har an faɗi ta yi naƙuda, har an zo kaza, an zo kaza, ashe kenan ita yana da mama. Sannan Annabi Isa kuma mamar Maryam kuma Allah ba mijinta ba ne, domin Allah bai da mata. Anna yakunu lahu waladun wa lam takul lahu sahiba. Yaya Allah zai yi da bayan bai da mata? Duk wanda kaga yana da mata ai taimako yake nema. Ko? To Allah ba ruwansa da mata dan baya neman taimakon kowa. To kenan abin da za mu fahimta, fa idza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi, ma'ana wannan ruhin kamar yadda wancan hadisi ya ce inna ruhal qudusi nafaka fi raw, shi mala'ika yayi hura cewa rai ba za ta mutu ba sai Allah ya cika mata arzikinta da ajalinta. Kamar yadda idan mutum yana cikin mahaifiya ya kwana 120, a cikin kwana 10 nan za a yi mala'ika umarni, wa yi Umaru bi arba'i kalimatin bi katabi rizqihi wa ajalihi wa shaqiyyin aw sa'idin, sai a hura masa rai, fa yunfaku fihi ruh. Kaga sai a hura masa rai, ba ana nufin ruhi na Ubangiji ba. An fahimta jama'a? Wannan har wasu malamai sun zo suna wannan tawili, amma tawilin nasu tawilin batil.
Fa idza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Ku faɗi, ku afka, ku sunkuya kuna masu yi wa Annabi Adam sujjada. To kaga a can Allah ya gaya musu cewa inni ja'ilun fil ardi khalifa, qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, qala inni a'lamu ma la ta'lamun, wa 'allama Adama al-asma'a kullaha thumma 'aradahum 'ala al-mala'ikati faqala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin, qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka أنت العليم الحكيم.
أنت
قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم، فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون ما تكتمون. Har aka ga aka zo wajen da aka ce ku masa sujjada. Wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama kenan. Muka cewa mala'iku ku yi wa Annabi Adam sujjada. Wace irin sujjada? Nan ma malamai sun ta tattaunawa. Da Allah ya ce faqa'u lahu sajidi, faɗi kuna yi ma Allah Annabi Adam sujjada. Wasu malamai suka ce sujudu takrim ne, ma'ana sujjada ce ta girmamawa. Tunda yanzu an kawo babin ilimi, ma'ana wanda ya fika a ilimi ya fika a matsayi mai girma. Wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan katira. Sai aka ce tunda yanzu kun ce kuna da sani, amma an ce meye sunan kaza, meye sunan kaza, kun kasa faɗa. An bijiro da sunaye kaf, Annabi Adam sai da ya faɗa. Wasu malamai suka ce har su kansu ma aka ce kai meye sunanka, yace ban sani ba. Mala'ika Annabi Adam yace sunanka Jibrilu, kai fa sunanka Israfilu, kai fa sunanka wane, kai fa sunanka wane. Duk wani abun da ka gani almusammayat a duniya sai Annabi Adam ya faɗa. Sai aka ce a'a, Annabi Adam Allah ya bashi ilimi, ku faɗi kumar sujjada, ma'ana sujudu inhina, ku sunkuya ku faɗi ku yi sujjada. To sai wasu masu tawili suka ce kenan tun da aka ce a yi wa Annabi Adam sujjada, kuma duk mala'iku suka yi sujjada, sai aka ce illa Iblisa aba wastakbara, Iblis shine yaƙi yayi girman kai, ko kuma illa Iblisa kana minal jinni fa fasaqa an amri rabbi, sai Iblis dama ya kasance cikin aljanu ya ƙetare yi wa Allah ɗa'a cikin umarnin da Allah ya bashi. Sai aka ce ƙin yin sujjada wa mai mutum mai martaba, in ji su kenan, takabburanci ne. Kun gane ma'ana abin da suke so shigar? Kenan wai duk wani mai ilimi, wani mai daraja, in ka zo sai ka faɗi ka gaida shi. Kun yadda da wannan fasara?
La.
Saboda ai kaga wa ake wa sujjada asulu ba Allah bane? To amma Allah yanzu yace ku yi wa Annabi Adam sujjada kuma mala'iku. To inda sujjadan nan ta ganin dama ne, da ba a ce illa Iblisa aba wastakbara wa kana minal kafiri. Da wannan sujjadan ya ƙi yayi girman kai ya zama kafiri. Kuma idan yanzu abun farin ciki ya same ka, ana so ka yi sujudu shukuri. Sujudu shukuri shine yanzu wani ya zo ya ce an biya ma kujeran haji, take anan sai ka faɗi kai wa Allah sujjada. Ko gabar kake kallo, ko yamma, ko kudu, ko arewa, ko da alwala ko ba alwala. Bashin ka miliyan 10 yanzu wani ya turo ma account, sai ka faɗi ka yi sujjada. Budurwa kake nema ka samu, waye waye, duk abin da kake nema na alheri ka samu. Yanzu aka ce an je kotun koli, kai ne ka ci gwamna, sai ka faɗi ka yi wa Allah sujjada. An gane? To wannan sujjada ita ce sujudu shukur. Idan ɗan Adam yayi, sai shaidan ya ce umirtu bis sujudi fa abaitu wa umira ibn Adam bis sujudi fa sajada falahul janna. An umurcen da sujjada naki, na shiga wuta. An ce ɗan Adam yayi sujjada yayi, ya samu rahamar Allah. Ya za a yi mala'iku tun da Allah kaɗai ake wa sujjada sai su yi wa Adamu sujjada? Sai masu tawili suka ce wannan shi yake nuna duk wani mai daraja sai a masa sujjada. To mu ko muka ce wannan maganan ba gaskiya bane, ko ta kusa ko ta nesa. Ta ina jama'a? Sai suka sake wani tawili na biyu, suka ce to ai lokacin da Annabi Yusuf ya mutanensa ‘yan uwansa suka mai da shi garin Misra, ya zauna ya duk abin da zai yi, aka yi duk abin da za a yi ya faru, iyayensa da ‘yan uwansa da suka zo Allah ya ce wa rafa'a alal arshi wa rafa'a abawaihi alal arshi wa kharru lahu sujjada. Iyayensa sun faɗi sun mar sujjada. To ga annabin Allah Annabi Yusuf sun mar sujjada. Kai eh suka ce to ai wani gari ma Allah ya ce a shiga garin ana sujjada. Wadkhulul baba sujjada wa qulu hittatun naghfir lakum khatayakum. Ku shiga wannan garin kuna sujjada, ina masu sunkuyawa, sujudu inhina. Ce duk wannan ba dalili ko ɗaya a ciki. Domin wa ya zo da addinin musulunci jama'a? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka taɓa jin wani sahabin da ya manzon Allah sujjada? Ka taɓa jin yadda annabi ya ce a yi sujjada? Tirmidhi ya kawo hadisi, wani ya zo ce ya Rasulullah, in na ga wani zan iya ya da kai haka? Sai annabi ya ce mar a'a. Wani bawan Allah raƙuminsa ya kafirce ya kangare, ya kawo ƙaransa wajen annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce ya Rasulullah, raƙumina ya kangare, ya yi kaza ya yi kaza. Sai ya ce mu je mu ga raƙumi. Suna zuwa, raƙumi yana rimi. Manzon Allah, wannan mutum yana ta ya Rasulullah, kar ka je wajen raƙumi ne. Ya ce ba komai. Raƙumi da ya ga manzon Allah sai ya faɗi ƙasa. Manzon Allah ya dafa kansa ya masa wa'azi. Manzon Allah da ya dawo sai mutum ya ce hadihil baha'im la aqala laha tasjudu lak. Ga dabbobin da ba su da ilimi suna ma sujjada, nahnu ahaqqu bis sujud, mu ne yafi dacewa mu maka sujjada. Sai annabi ya ce masa law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu al mar'ata an tasjuda li zawjiha. Da zan ce wani ya wani sujjada, to da mace ne za ta mijinta sujjada, to ban ce ba. Kaga ba sujjada kenan. Sai Allah kuma ya ce wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Duk gaɓoɓi na sujjada Allah kaɗai ake sunkuyarwa. Ma'ana gaɓoɓin sujjada: goshi da hanci, tafukan hannu, gwiwa biyu, kan yatsu manya, ba guda bakwai ba? Umirtu an asjuda ala sab'ati a'zum. Da annabi ya ce an umurta in yi sujjada akan gaɓoɓi guda bakwai. To ba a karya kowace gaba, ba a karya goshi ko tafukan hannu ko guyoyi dan a gaida wani ko dan a girmama wannan, na Allah ne kaɗai, lillahi wahdahu rabbul izzati wal jabarut. Amma mun gane wannan? Idan yanzu Allah ya ce a yi abu, to shikenan sai ka bar shi akan Allah ne ya ce a yi. Allah ya ce mala'iku su yi wa annabi Adam sujjada, to ba ruwanka kawai. Tabbas ya ce su yi, ba kokonto. Kuma wasu sun yi, wani ya kafirce. Idan yanzu na ce na rantse da hantsi, duk wanda ya rantse da wani Allah ya yi shirka. Amma kuma Allah ya ce wadduha, ya rantse da hantsi. To ya za ka yi da wannan? Jama'a, zan ce na rantse da hantsi, mutum ya yi shirka. Amma Allah kuma ya ce shi kuma ya rantse da hantsi. Idan na ce na rantse da alfijir, mutum ya yi shirka. Allah kuma ya ce wal fajr. Bishiyan tin ba da bishiyan wannan zaitun ɗin da ake sarwa fa. Idan ce na rantse da bishiyar tin, na rantse da bishiyar zaitun, yaya? To Allah kuma ya ce wattini wa zaitun. Allah ya rantse da bishiyan tin, ya rantse da zaitun. Allah ya ce ya rantse da Makka ma. Kai kuma in ka ce na rantse da Makka, kana jin kasha? Kun gane ko? Ashe akwai abun da Allah zai yi, Allah shine Allah, kai kuma kai saka yi ba. Idan misali Allah ya tashi bugawa, sai mutum ya buga misali, sai Allah ya ce wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa. Amma shi kuma Allah ya tashi buga misali, ai mai misalin da ya tashi kashi ya ɗauka, ya ce man yuhili idama wa hiya rami. Ya za a yi wannan ata da ita? Yana ba da misali, ina ya iyayenmu, ina kaza, sai ce abba fab wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa qala man yuhyi al-idama wa hiya ramim qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra. To amma Allah kuma sai ya zo ya buga misali da sauro mai cizon ka. Inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqa. Kuda ɗin nan da in ciwo ya dame ka zai addabe ka, shi ma Allah ya buga misali, ya ayyuhan nasu duriba masalun fastami'u la. Sai ya buga misali da kuda. Allah ya buga misali da wani gari, gari kawai, daraballahu masalan qarya. Allah ya buga misali da wanda suka kafirta, wa daraballahu masalan lil ladina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata lut.
Allah ya buga misali da wacce ta imani, wa daraba Allahu masalan lil ladina amanu imra'at fir'aun. Ka duba fa. To akwai abin da Allah zai shi, Allah sunansa Allah. Kai, hatta manzon Allah yana da kususiya da kai baka isa kai ba. Manzon Allah ma yana da kususiya, wannan annabi ne kaɗai ya shafa. Yanzu in mace ta zo ta ce, "Ya Rasula, na baka kai na kyauta," sai manzon Allah ya karɓa, amma kai baka isa ba. In wahabat nafsaha lin nabi in arada an-nabi an yastankihaha khalisatan laka min dunil mu'minin. Kai kaɗai ne Allah ya ce khususiyya ne wannan. Kaga wani bai isa yi ba. Ina fata jama'a mun gane. To dole Qur'ani sai mutum yana fahimtar sa fahimta da kyau. Idan ba haka ba zai kwaba ta da yawa. Dan haka fa idza sawaituhu wa nafaktu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin, sai ku yi annabi Adam sujjada bisa ga umarnin Allah. Na'am.
فسجد الملائكة كلهم أجمعون.
Fasajada mala'ikatu, dukkan mala'iku sai suka yi sujjada. Ma'ana wannan kaman fa'u ta'kid ne, ai faqa'u lahu sajidina fasajadu take, babu wani jinkiri kenan. Amma dukkan su Allah ya ce suka yi sujjada, kulluhum ajma'u, saboda su ba sa saɓon Allah, ba sa kankara. Ce ku yi, suka ce, "Ya Allah, mun yi sujjada." Na'am.
إلا إبليس أبى أن يكون مع الساجدين.
Illa Iblis, sai dai Iblis. Na gaya mana ai kun ga an ce wal janna khalaqnahu, nan kuma sai aka ce illa Iblisa, ba ce illa janna ba ko? Saboda ai shi aljinnu su ne kawai, duk kowane aljini sunansa jinnu kawai, amma na kirkin in an keɓe su su ne jinnu. An gane ko? Gaji Qur'ani ya kira jinnu zallatu, ana nufin na kirkin cikinsu ne. Yasa su ne masu sauraron Qur'ani, nafaran min aljinni, inna sami'na qur'anan ajaba, dukkan aljinnu ne. Amma Iblis shine ogan al'akbar kenan, babban shaidani shine Iblis. Shaitan kuma akwai a mutum, akwai a aljani, shayatin al-insi wal jinni ne su ana samu. Amma ifritu mayaudari kenan cikin aljanu. Hasan a mutane ma akwai mai da rakoto, in kace ifritu min aljinni mayaudari kenan. To hisa na aka ce illa Iblisa, asalin oga kwata-kwatan shi ya fara kangarewa, isa illa Iblisa. Kun gane? Ai shi sa waccan ayan fasajadu illa Iblisa kana minal jinni. Kaga da yana me na kirki kenan, amma fa fasaka an amri rabbi sai koma Iblis. An gane ko? Fa fasaka an amri rabbihi sai juya ya koma Iblis, amma da huwa jinnu. Dan da shi ma mai ilimi ne, yana komi yana komi, da ya zo ya kangara ya tsiya ya abin da zai, sai aka ce to ya tashi nan ya koma Iblis. Illa Iblis aba, sai dai Iblis ya ƙi an ya kuna ma'a sajidin, ya kasance daga masu sujjada. Amma kaga can ayan illa Iblisa lam yakun minas sajidin, sai dai Iblisa bai zan daga cikin masu sujjada ba. A can kuma illa Iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Ayoyi guda uku daban-daban. Can illa Iblisa lam yakun minas sajidin, Iblis ne bai kasance cikin masu sujjada ba. Nan illa Iblisa aba an yakuna ma'a sajidin, ya ƙi ya zan cikin masu sujjada. Can illa Iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin, ya zama cikin kafirai. To abin da ake nufi duk ayoyin siyakin iri ɗaya ne, amma munasaba ce ko take janyowa. A wata munasabar tana zuwa ne gwargwadon inda surar ta zo, wani munasaban gwargwadon yadda siyakin ayoyi ya zo. An gane ko? Wani munasaban kuma ana duba yanayi yadda ya zo ne. Yanzu illa Iblisa lam yakun minas sajidi, sai dai Iblis bai kasance cikin masu sujjadan ba. Ai in ka lura kaman maganan a wani gefe ba ta da zafi sosai. Illa Iblisa lam yakun minas sajidi, dukkansu sun tafi kasuwa, wane ne kaɗai bai tafi ba? Ai ba zafi sosai a ciki.
Amma nan illa iblisa aba an yakuna ma'as sajidi, sai dai Iblis ne ya ƙi ya zan daga masu yi sujjada. Na aike su dukka kasuwa, wane ne ya ce mun ba zai je ba. Wannan bai fi wancan zafi ba? Can illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafiri, sai dai Iblis ne ya ƙi, yayi girman kai, ya zan daga cikin kafirai. In gane ko? Na aike su kasuwa duk safi, sai dai wani ne ce ba zai je ba, har ma ya mummurkuɗa mun baki, ƙarshe ma ya ɗauki sanda ya bi ni sai da na kulle ɗaki. Kaga wannan kuma ya fi na biyun zafi. To Allah ya ce wa kana minal kafirin, ya ka ce a lokacin ne ya zama cikin kafirai, amma fi'ilin ya zama da fi'ilin madin naqis, wa kana minal kafiri, ko kuma daman tun can kafiri ne, amma kuma Allah ya faɗi da ba kafiri ba ne. A'a, wa kana minal kafirin fi ilmi Allah min qabli an yakuna kafira fi zahir kenan. Daman a ilimin Allah, Allah ya san zai zo ya zama kafiri kafin ya bayyana sauran mala'iku da duniya su sani. An gane ko? To kenan kaga abun kawai mataki mataki ne. Allah ya faɗi wannan bisa ga munasaban yanda abu yake zuwa. Kaga illa iblisa aba an yakuna ma'as sajidi, illa iblisa lam yakun minas sajidin, illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Duk yanda siyaki ya zo ne ake zuwa da shi. Ina fatan mun fahimta. To sai Allah ya masa tambaya.
قال يا إبليس ما لك ألا تكون مع الساجدين.
Tunda daman duk maganganun da ake akan sujjada ne. Faqa'u lahu sajidin fasajjada almala'ikatu kulluhum ajma'un illa iblisa aba an yakuna ma'a sajidin. To sai a ci gaba da magana akan sujjada. Qala ya iblisu, Allah ya ce ya kai Iblis, malaka alla takuna ma'a sajidin, me ya same ka, me ya hana ka baka shiga cikin masu sujjada ba? Can kala ya iblisu ma mana aka an tasjuda iz amartuk. Iblis, da na baka umarnin ka yi sujjada, me ya hana ka yi? Mun gane ko? Kenan nan ma yanda siyaki ya zo haka ake biyo da abu. Idan abu ya zo wani wajen da ijazi sai a yi ijazi, in ya zo da itinabi a yi da itinabi. Duk da shi ƙur'ani dukkansa itinabun fasih yake da shi, bayi da itinabun gairu fasih. Ko ina kaga ƙur'ani ya itinabi to fasih ne. To Iblis, me ya same ka, me ke damunka Allah ta kuna ma'as sajidi? Ma'ana ko da yana da wani hanzari, an ce ka yi sujjada ka ƙi, ko akwai hanzari? Ha? Ko dai haka kawai ne kangara da tsegeranci da shegantaka yasa ba za ka yi sujjada ba? Yanzu Allah ya masa tambaya kenan, aji yana da hanzari ko bai da hanzari? Amma fa Allah ya san abin da ke cikin zuciyan Iblis. Watan kai ka san dai ba ta mai girman kai a duniya da rikici da bala'i da tashin hankali irin shaidan ba, kuma ba fasawa zai yi ba, kuma yana nan yana ci gaba da halakar da mutane, kuma zai ci gaba da yi. Da ya faɗi haka, da Allah ya tambaye shi sai ya ce me?
قال لم أكن لأسجد لبشر خلقته من صلصال من حمأ مسنون.
Qala, ya ce lam akun li asjuda, ni san ba zan yi sujjada ba, li basharin, ga wani mutumin da khalaqtahu, ka halicce shi, min salsalin, daga laka bushashiya, min hama'in, ma'ana wanda ta canza kala, masnun, ta jirkita. Ma'ana ya za a yi ka halicce shi daga kaza, daga kaza, daga kaza, in wannan din ina gani shi zan yi wa sujjada? Amma a wani waje qala a asjudu liman khalaqta tina, ni din ne zan yi wa wanda ka halicce shi da laka sujjada? A wani wajen khalaqtahu min narin wa khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, ka halicce ni da wuta, ka halicce shi da laka, kuma ka ce in masa sujjada. Kai awa ka ji dan rashin kunya kuma.
Wannan shi ya fara yin kiyasi. Sai aka ce jama'a, da me aka fara sabon Allah a duniya? Da me aka fara sabon Allah a duniya? Na? Yin sujjada? Da girman kai? Da girman kai? Da kisan kai? Da girman kai? Girman kai? Hasada ko? Tashi hankali. Ya ce da bakar magana. Jama'a, da hasada aka fara sabon Allah ai. Ko shirka bata shigo ba sai da hasada ta shigo. An gane ko? Ai kiyasi Iblis yayi ko? Ni fa da wuta, sai yana ga wuta tana cinye, za ta yi cinye laka. Wannan kuma an halicce shi da me? Da laka. To sabo da aka yi a bayan ƙasa shi ma hasadan ne ai. Tunda akan auratayya ne, ya za a yi auri wannan? Ni wallahi ba ne ba, la'aqtulannak, sai na kashe ka. Ko ba haka ba? Aka ce a kawo sadaki, ko ya kawo, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Yace duk da haka hasada ya sa shi yayi kisa, hasada ta fara sa aka yi kisa, hasada ta fara yi sai girman kai ya biyo baya. Ni na girma na tumbatsa, Allah dube ni fa yanda ka halice ni, wannan din ne zaka zo wai ka ce masa sujjada, ba zan yi ba. A asjudu liman khalaqta tina, ni ɗin nan kalle ni Allah, ni ne zan yi wanda ka halitta da laka sujjada.
Ana khairun min.
Ana khairun minhu, na fi shi, kai ka sani ya Allah. Kai jama'a, ya kaji manya. Ka san wannan kangaransa ta kai inda ta kai? Ashe dan ya batar da mutum wannan abu mai sauƙi ne a wurin shi, sai da kiyayewan Allah kawai. Shedan yasa ran da aka haifi yaro jinjiri sai ya haifi ɗansa sai ya manna ma. Tare za ku yi tashi, tare za ku yi firamare, sa gajeren wando, shi yake kai ka filin ƙwallo, shi yake tura 'yan mata wajen dindin rabas, shi yake tura ka kaftu dibala da tsola jambiri da waye, kun gane ko? Shi yake sa wasu 'yan kalare, yake sa duk tsiyace ku. Shaidan din ne yake zuga mutum ne. Idan mutum ya mutu ya cika da imani sai ya dawo yana kuka, ya yi aikin banza tsawon shekarun nan. Idan mutum bai cika da imani ba kuma burinsa ya cika. Kowa da ka gani wallahi yana tare da shaidan. Kowa da ka gani, in kaga ka zo nan yakansa ka yi, da ya yaƙe ka da yanzu kana miƙe ana zuba maka ruwa, baka samu ladan karatu ba, kuma azumi yana gara ka. Haka shaidan yake. Isa annabi ya shigo gida ya ga Aisha ranta ya mugun ɓaci, yana mata magana tana babbasarwa, ya ce yau shaidan ɗinki ya zo kenan. Ta ce awa ma'iya shaitan, ni ne na da shaidan? Ya ce ƙwarai. Hasan mata ta ce amma kai ma ai kana da shi. Ya ce a'a, ni nawa ya musulunta, na manzon Allah ne kaɗai ya musulunta, amma kowa nasa yana nan arninsa. To arne ne zai daka zo don tafsiri? Ba sai ka yi ƙoƙari ka samu zuwa ba? Arne ne zai daka karanta Qur'ani? Arne ne zai daka yi sallah? Wallahi duk wanda kaga yana zuwa masallaci yana ƙoƙarin gwargwadon hali, Allah wannan babban mutum ne, ya kan shaidan da yake ba kaɗan ba ne. Allah ka ba mu ikon mu yaƙe shi mu fi ƙarfinsa. Allah ya sa ranar da za mu koma zuwa ga Allah yana ihu muna yi wa banza gwaliyo mun shiga aljanna. Qala lam akul li asjuda li basharin khalaqtahu min salsalin min hama'in masun. Ni ba yanda za na yi wannan sujjada, yawwa kawai a barni shikenan. Sai Allah ya ce me?
قال فاخرج منها فإنك رجيم.
Qala fakhruj minha, ya Allah ya ce to fita daga ita aljanna kenan, ko ka fita daga sama in ji wasu malamai. Domin nan qala fakhruj minha, a wani waje kuma qala fahbit minha fama yakunu laka an tatakabbara fiha fakhruj innaka minas sagirin. Da wannan ne ma Imamu Malik yake cewa kenan idan wuri aka samu mutane masu bin Allah, sai mara bin Allah ya zo, to su fidda shi a wuri. Yanzu bisa bila kamar anguwan nan wani ya zo ya ce zai dasa muku gidan fim, so sai ku haɗa kai da Masu mulki da manyan mutane da kowa a ce bai isa ba. Wani ya zo zai buɗe gidan karuwai a ce bai isa ba. Jama'a, fi sabilillahi, kowace irin siyasa kake, in dai tsakaninka da Allah kana so al'umma ta gyaru, billahi alladhi la ilaha illa huwa, sai kayi wa Inuwa addu'a Allah ya saka masa da alheri. Kowace irin siyasa kake, ba PDP ko APC ko NNY ko ma waye, duk batun siyasa ɗauki ka watsar. In dai tsakaninka da Allah, ko musulmi ne kai ko ba musulmi ba ne kai, in dai niyyanka tarbiyya ne, wallahi sai ka ce Allah ya saka Gwamna Inuwa da alheri, sai ka ce Allah ya ƙara ƙarfafa shi. Idan aka duba gidan iskanci, gidan baɗala, gidan ɓata yara ƙanana, gidan ɓata matan aure, Inuwa sai ya ce wa gidan kuntura ba, sai a ruguje shi da gireda ya koma ƙasa. Yana da ‘yanci, Allah ya ba shi dama. Alladhina in makkannahum fil ardi aqamus salata wa atawuz zakata wa amaru bil ma'rufi wa nahaw anil munkar. Ai gwamna yayi wannan. Allah ya ba shi dama, ya yi umarni da abu mai kyau, ya hana mummuna, ya yi a aikace, ya yi da ƙarfinsa, ya yi da mulkinsa. Wallahi da wannan kaɗai, in Allah ya ga dama, ko Inuwa ya yi wa Allah laifin, Allah ya ga dama sai ya yafe ma. Mun gane ko? Allah Ubangiji ya ƙara masa albarka, Allah ya ƙara masa ƙarfin gwiwa, Allah ya cire masa tsoro, Allah ya ƙara masa hazaka, Allah ya ƙara masa dagewa, Allah ya ƙara masa juriya, Allah ya bashi ikon ƙwaƙwalo duk wasu miyagu ya yi watsi da su. Kuma Commissioner of Police, wallahi shi ma CP Hayatu Usman, dole shi ma a cincina mar. Idan ka ga malam ana samun tsaro, ana barna ana rage ta, to gwamna ya yadda da gaske yake, Commissioner of Police ma ya yadda da gaske yake. Duk barnan da ake, wallahi in masu mulki ba sa so a daina ta, wallahi tallahi in za ku kwan dubu kwakwa so a daina, Allah ba za a daina ba. Amma yanzu duk wani gidan badala in ka je ka gan shi, zai gan shi yayi lip a ƙasa. Allah ya sa wajajen su koma masallatan Juma'a, wasu su koma asibitoci, wasu su koma makaranti, wasu su koma kaza, wasu su koma kasuwa, wasu su koma kaza. Kaga su ma sun cika da imani, kamar yadda Miyatti Sinima ta cika da imani. Ko Miyatti Sinima ba ta cika da imani ba, jama'a? Ka ikon Allah, wai Miyatti Sinima ne ta cika da imani ta koma masallaci. Eh, dami a wajen haba. Allahu akbar! Wannan masallacin sunansa Ahlus Sunna. Dan kari ashe wajen haka ne. Eh, lalle abu ya girmama. To ana nuna mun kuma lokaci yayi. In Allah ya kai mu gobe za mu dora akan wannan aya, saboda wancan ta ce ka sauka, wannan kuma ta ce ka fita. Ina fata mun gane. To akwai abin da ya kamata mu gane a wurin. In Allah madaukakin sarki ya kai mu gobe za mu ci gaba.
Allah ya saka da
Amin, amin.